Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To, kamar yadda Hausawa suka ce, tafiya sannu sannu kwana nesa, kuma komai aka samu lokaci to kamar ya ƙare ne. A yau Allah ya kawo mu ƙarshen wa'adin da muka saka na karɓar labarai a cikin wannan shiri na fitattun ƙarshen shekara. Alhamdulillah, kuma marubuta sun nuna goyon bayansu akan wannan shiri, sun nuna soyayyarsu da wannan shiri, inda suka fito suka yi cikar dango wajen aiko da littattafansu. Duk da ƙarancin lokacin da muka saka na bada wannan sanarwa da kuma zuwan shirin a ba cikin bagatatan zamu ci ba tare da zato ko tsammani ba. Ma'ana wancan shekarar mun yi shirin ne a cikin watan August, wannan karan kuma muka zo muka ba da sanarwa tun a cikin watan June, wanda za mu fara shi a cikin wannan wata na July da za mu shiga da yadda Allah. Amma duk da haka marubutan nan suka daki ƙirji suka amsa kira, kuma suka fito suka dinga turo littattafansu. Wanda a yanzu haka zan iya ce muku sama da mutum 66 ne suka aiko da labaransu cikin wannan gasa na fitattun ƙarshen shekara. Allah ya saka da alkhairi. To, duk abin da aka ce mutane ne da yawa suka shiga, to dole sai wani ya yi haƙuri. Musamman idan ya zama da cewa akwai wani adadi na mutanen da za a ɗauka a cikin shirin. Ba kowa za a ɗauka ba. A cikin mutum 66 ware mutum 10 ba ƙaramin aiki ba ne. Wakilanmu da muka saka domin su tantance sun yi namijin ƙoƙari, sun yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu, sun kuma bawa Allah sauran. Saboda haka wanda Allah ya saka ya ji sunansa a cikin wanda za a fafata wannan gasar da shi, sai wa Allah godiya ya kuma ga cewa Allah ne ya zaɓe shi kuma yayi za a yi da shi. Ba wai wani ne ya zaɓe shi ba. Domin duk inda ka kai ga son wani ya kasance, to fa ba zai kasance ba duk da soyayyar da kake masa. Wanda ni kaina akwai marubuciyar da na nuna soyayyar ta kasance a cikin wannan shirin, amma da bata wuce ka'ida ba, ni kuma ba zan iya karya ka'idar waɗanda suke tantancewa ba, tunda na riga na ba su damar su. Dole haka aka hakura, bata samu fafatawa a cikin wannan shirin ba. So haka su ma dole, ko da akwai waɗanda suke son su fafata, akwai ka'idojin da dole idan mutum bai cika ba ko kuma wani dalili na tantancewa ya saka labarinsa bai haye ba, dole za a haƙura, waɗanda Allah ya riga ya zaɓa dai su ne za su kasance a cikin wannan shiri. Domin akwai ƙa'idoji da wasu kun san su, wasu kuma mun bawa kanmu saboda kar mu rage wa wasu ƙarfin gwiwa. Amma misali kamar ƙa'idoji irin na tsawon labari, ƙa'idoji irin na ƙa'idojin rubutu da ƙa'idoji irin na labari ya kasance ba a saka shi a YouTube ba. Sannan ba sai na buɗe dai abin ba, wasu ma dalilin da ya saka ba su samu haihuwa ba, za mu iya cewa jigo ne ya clashing. Ma'ana ki rubuta labari akan abu kaza, wancan ma ta rubuta akan abu kaza, wancan ma ta rubuta abu akan kaza, to ba zai yiwu duk mu zaɓi labaran su kasance suna ta magana akan jigo ɗaya ba. Da dai abubuwa da dama waɗanda aka duba, wanda wannan zai tabbatar maka da cewa duk wanda ka gani a cikin wannan jeri to zaɓi ne na Allah. So alhamdulillah, wanda suka samu nasara a cikin wannan gasa, zan bayyana muku list ɗinsu kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Wanda suka samu nasarar kasancewa cikin waɗanda za su fafata a cikin wannan gasa sun haɗa da Sumayya Takori da Nana Halima da Bili Asfari, sai Jamila Umar Janabti, sai Batul Mamman, Hadiza Di Auta, Aisha Shafi'i, Nafisa Tafi da Maman Mama, Princess Amra, sai kuma Khadija Candy. Wayannan mutum 10 cikin ikon Allah su ne wayanda Allah ya zaɓa za mu fafata wannan gasa da su. Da fatan Allah kuma ya bawa mai rabo sa'a. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu tuntuɓe su, sannan kuma za mu yi tsarin jadawalin wanda za mu fara karantawa na ɗaya da na biyu da na uku, wanda su ne za su fara zuwa a batch ɗin farko. Daga nan kuma duk wanda labarinsa ya ƙare, sai na huɗu ya shigo. Kamar yadda muka yi wancan karan, na san waɗanda suka bibiyi mu a wancan shirin ba su manta yadda tsarin yake ba. Hanyoyin kuma bawa marubuciya tallafi domin ta samu nasara a wannan gasa ba komai ba ne illa ka yi mata like, ka yi mata comment, ka kuma jira ranar voting ka yi mata voting. Wannan shine like, comment da voting. Kamar yadda na gaya muku tun a waccan gasar, voting zaka iya voting, zaka iya like kuma zaka iya unlike. Misali, zaka iya like marubuciya, a gaba ka ji labarin ta ya fita a kanka, ko kuma a'a, kana ganin wance ce tafi cancanta ta ci gasa, zaka iya zuwa ka janye like ɗinka. Ba kuma zaka iya barin ma like ɗin gaba ɗaya. Kai wa kowa ma like, baka faɗi ba. Amma ina so in gaya muku ne, ina mai ƙara tuna muku ne cewa wannan yawan like ɗin da yawan comment, tunda wannan karan mun ci har da comment, sai dai wani hanzari ba gudu ba, ina ƙara tunasar da ku cewa YouTube ba ta son baragada, ba ta son yawan comment mara ma'ana, Misali mutum ya zo, misali akwai wani comment da ake, duk da abu ne mai kyau, amma in kana son lissafin ka yi counting, to kai rubutu mai ma'ana. Ka rubuta wani abu da kasancewa YouTube za ta ban maka shi. Misali akwai wata kalma da aka saba rubutawa a YouTube. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Ni ce ta farko. Wayannan kalmomin in suka yi yawa, inda su kake son ka ci, to YouTube tana restricting ɗinsu a matsayin kamar mutane da dama sun maimaita wannan kalmar. Za su ga kamar spam ne. Kun fahimta? Saboda haka idan kana son ka ba marubuciyarka gudunmawa, to yana da kyau ka rubuta wani abu daga cikin kanka ko a cikin labarin wani abu ya baka sha'awa. Wance ta burge ni da ta yi kaza. Ina so in ga ƙarshen wance. Wance, kun gane irin wannan comment ɗin da wanda zai nuna cewa kana bin labarin. So wannan zai fi taimakawa ya zauna marubuciya kuma ta samu comment ɗin ka ya zama an lissafa da shi. Babu adadin comment ɗin da zaka iya yi, amma idan comment muka fahimci cewa na gayya ne kuma mara ma'ana, da kanmu za mu iya cewa ko da YouTube ba ta cire ba. Misali ka zo kai ta Allah sa wance ta ci, wance nake son ta ci, ni dai sai wance, ko kai ta rubuta sunan marubuciya, to za mu iya restricting comment ɗinka, ko kuma in mun ga abin da kake ma zai iya taɓa mana channel, to za mu iya hiding ɗinka. Kuma in mun yi hiding ɗinka, ba wai yanzu ba, har gaba ba za ka ƙara yin comment a Tsakar Gida ba. So da Allah a yi abin cikin tsari, kuma ba wa marubutan nan haɗin kai, a ba su kuma ƙwarin gwiwa. Ga waɗanda kuma Allah bai saka labarinsu ya kasance cikin waɗannan labarai guda 10 ba, ina mai tabbatar muku da cewa fa ba dan labaran ku ba su yi daɗi ba ne, domin duk wata marubuciya da za ta shigo gasar nan sai ta karkaɗe kundinta, ta zaɓo labarin da take ganin cewa wannan shine allon rantsuwa. Duk labarai sun yi. Wallahi ni har mamakin wasu labaran nake da ba su haye ba. Saboda wani labarin zaka ga tun daga sanda aka turo maka shi, daga introduction ɗin da aka baka na labarin, irin ɗan zakuran labarin, zaka je ya catching attention ɗinka. To amma su kuma waɗanda aka ɗora wa alhakin yin wannan a tantancewa, in ba su zaɓo labarin ba, baka da yanda zaka yi, duk yanda ka yi ga su. Amma kasancewar muna da wani channel ɗin da muke karanta labarai ba na gasa ba, za mu iya karanta wasu daga cikin labaran da aka turo mana. Ga waɗanda kuma suke ganin cewa ba sa buƙatar a karanta a irin wannan, za su iya, tunda shi dama labari ai kwafi ne, kwafi ne, sai kuma da yaddan mutum za mu iya amfani da shi. Saboda haka zai iya yin duk uzurin da zai yi da shi, misali kamar ya sayarwa da wani channel ɗin, ko kuma ya hana mu mu amfani da shi. Kuma ba wai mun yi wa kowa alƙawarin cewa gaba ɗaya labarai 60 da wani ukun da wani abu ɗin nan sai mun karanta su ba, tunda abu ne da in muka ce sai mun karanta wayannan labaran duka, zai iya ɗaukar mu shekara 2 ma ba mu gama ba. To saboda haka duk marubuciyar da ta san ta turo mana labari, za mu iya tuntuɓar ta tunda muna da lambar ta. A duk lokacin da muka ga cewa za mu yi amfani da labarin ta, za mu tuntuɓe ta. In ba mu tuntuɓe ta ba kuma, ba ta yi kuskure ba don ta siyar da labarin ga wata tashar ko ta yi wani abu da shi. Amma ga waɗanda suka kasance a cikin gasa, su ne labaransu da suka riga suka aiko mana ya zama strictly prohibited a ce an gansa a wani channel ɗin. Dole zai zama da cewa an jira an yi gasa an kammala, har zuwa ran da za a kammala kuma a ba wa kowa sakamako da yadda Allah. Na gode sosai da gudunmawarku, na gode da haɗin kanku, na gode da soyayya da kuke nuna wa tashar Tsakar Gida da wannan shiri. Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, a ranar Asabar ne da ƙarfe 5. A ranar Asabar ne da ƙarfe 5 za mu fara kawo muku wannan shiri na fitattun ƙarshen shekara, inda za mu fara da labarai ukun da zai zama da cewa mun tantance da yadda Allah, wanda su ma idan mun tantance labarin za mu zo mu posting a wannan shafukan namu na sada zumunta, mu bayyana cewa ga labaran da suka zo na ɗaya da na biyu da na uku a jadawalin waɗanda za mu fara karantawa, ba wai a nasara ba, tunda ba a fafata gasan ba. A jadawalin wanda za mu fara karantawa za mu ɗauko na ɗaya da na biyu da na uku za mu fara karantawa. Idan mun fara karantawa kuma, daga lokacin da labari ya ƙare, na huɗu zai shigo, a haka a haka har Allah ya saka mu kammala. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar ni da ku 'yan Tsakar Gida.